General NTA, Salihu Abdulhamid Dembos. Date: Saturday 9th and Sunday 10th November 2024. Time: 10 a.m. prompt. Venue: NTA Sokoto Network Center premises. Sokoto Cultural Festival, a true cultural trend. Don't be left out.
APC in Sokoto State passes a vote of confidence to President Bola Ahmed Tinubu for awarding the construction of over 1,000 kilometers Illela to Badagry Expressway project. Muslim urged to help one another for Allah's continued blessings. Good evening and welcome to Alu TV International News. Today, Friday, 25th October 2024, equivalent to the 21st of Rabiu Thani 1446 after Hijrah. I am Saidia Muhammad with the news. Sokoto State chapter of the All Progressives Congress APC has passed a vote of confidence in the administration of President Bola Tinubu. Sokoto State Chairman of the party, Alhaji Isa Sadiq Achida, said this during a press briefing on the recent development of appointing two indigenes of the state in the ministerial seat by President Bola Ahmed Tinubu. Aminu Al-Hussaini Amanawa was there for Alu TV News and now reports.
While appreciating President Bola Ahmed Tinubu's effort in honoring Sokoto State with two ministerial positions in the just announced cabinet reshuffle, Alhaji Isa Sadiq Achida of the party.
We have been vindicated in throwing our weight behind President Bola Ahmed Tinubu. What I'm trying to say here is that the support we gave to Bola Ahmed Tinubu, we have been vindicated that we have done what is right and we have done the right thing.
According to him, the appointment of Alhaji Muhammad Maigari Dingyadi as Minister of Labor and Employment and the redeployment of Barrister Bello Muhammad Goronyo to the Federal Ministry of Works as Minister of State is a testament to his zeal and commitment towards the people of Sokoto State.
Indeed, I wish to seize this opportunity to thank and celebrate Mr. President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu for honoring Sokoto State with two ministerial positions in his just announced cabinet reshuffle.
Achida believes that policies and programs of the federal government under the leadership of President Bola Ahmed Tinubu will take Nigeria to greater heights. The chairman attributed all these successes to good leadership being enjoyed in the party under the leader Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and his son, the Sokoto State Governor Ahmad Aliyu.
In the Sokoto State APC have many reasons to be thankful to Allah subhanahu wa ta'ala for vindicating us and our leader, distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, as well as his son, the amiable, dynamic, indefatigable Governor Ahmad Aliyu Sokoto.
The chairman also reaffirmed their unparalleled support to the administration of President Tinubu, especially by awarding the construction of over 1,000 kilometers of Illela to Badagry Express project. Isa Sadiq Achida further added that the road project, if completed, will no doubt bring socio-economic growth to the people of the affected areas. He called for more support towards the success of Tinubu's administration, adding that on their part, APC in Sokoto State under the leadership of Governor Ahmad Aliyu is charging the face of Sokoto to a modern city.
He called for more support towards the success of administration of President Bola Tinubu, adding that on their part, APC in Sokoto State under the leadership of Governor Ahmad Aliyu is changing the face of Sokoto to a modern city. He pledged to continue to support the policies and programs of both state and federal governments to continue to reap the dividends of democracy in Sokoto State. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
President Bola Tinubu has restricted ministers, ministers of state and heads of agencies of the federal government to a maximum of 3 vehicles in their official convoys. The cost-cutting measure was announced today in a statement signed by the president. In a statement signed by Bayo Onanuga, special advisor to the president, Information and Strategy, said in January this year, President Tinubu took significant steps to reduce government expenditure by reducing his entourage on foreign trips from 50 to 20 officials. For local trips, he reduced it to 25 officials. He similarly reduced the vice president's entourage to 5 officials on foreign trips and 15 for local trips. In the directive issued, President Tinubu also ordered all ministers, ministers of state and heads of agencies to have at most 5 security personnel attached to them. The security team will comprise 4 police officers and 1 Department of State Services DSS officer. President Tinubu instructed the National Security Advisor to engage with the military, paramilitary and security agencies to determine a suitable reduction in their vehicle and security personnel deployment. All affected officials are expected to comply with these new measures immediately, underscoring the urgency and seriousness of these changes. As the federal government flagged off the construction project of 1,068 kilometers of road, many speakers at the event applauded the giant effort of the federal government Tinubu-led administration. The speakers described the Illela Badagry Expressway as a boost aimed at improving the socio-economic growth of the communities that will benefit from the project.
The Minister of Budget and National Planning, Senator Abubakar Atiku Bagudu, described the day as significant, saying in the month of July, the Minister of Works was in Kebbi State to initiate the project. He described the project as a promise that was kept by President Bola Ahmed Tinubu for coming up with such laudable projects, even though it was not part of what the president campaigned for. He added that the project will be fully funded by the federal government. He said President Tinubu has northern Nigeria at heart, hence the need for all to support the Renewed Hope agenda. He said people of the state will ever remain grateful to President Ahmed Tinubu and APC for a tremendous effort, especially by fighting banditry and insecurity in the region.
Sokoto will ever remain grateful to Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, will ever be grateful to APC, because despite economic challenges that many people thought we should wait until we are buoyant, no, but we are undertaking transformational projects with innovative financing, and that we are taking this event, we are doing this event in Illela, reflects Mr. President's confidence.
Honorable Osama Bagher, Chairman, House Committee of Works, who represented by the chairman of the committee, expressed delight to witness the legacy project initiated since before now, which he said, if completed, the project will increase the living standard of the people of the areas economically, socially, and many others. He commended the commitment of the president for his move to uplift the infrastructural development of the country.
On behalf of National Assembly, particularly House of Representatives, I would like to extend a heartfelt gratitude to Mr. President and Honorable Minister for their tireless effort in making this project a reality. Your vision and dedication have been instrumental in pushing this initiative forward.
Sultan of Sokoto Muhammad Saad Abubakar, while commenting on the project, said their presence at the occasion speaks volume as they are in support of the move to provide the welfare to the citizens.
He commended President for the project, saying he will continue to monitor the ongoing project through the state governor Ahmed Aliyu Sokoto to ensure the quality project is being executed. He called for the completion of Sokoto Zaria Road to eliminate the activities of the bandits operating in the areas. The Sultan urged the minister to engage the governors of the benefiting states to ensure monitoring and the completion of the project for the benefit of all.
I've seen the work going on, and I think it's important also to urge you to double efforts to see to the completion of that road. Because most bandits, most terrorists select very bad areas through dead ground to attack innocent people. If the road is good, like the one you want to construct now, Illela Badagry Superhighway, they won't have time to waylay anybody on the road.
Highlight of the epoch-making event was the flag off of the commencement of the road project by President of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu, who was represented by the Sokoto State Governor Ahmed Aliyu Sokoto and assisted by many personalities during the event.
Member representing Yabo constituency in the Sokoto State House of Assembly, Honorable Abubakar Shehu Yabo, has requested the State House of Assembly to pass a vote of confidence to Sokoto State Governor Ahmad Aliyu Sokoto for his commitment, visionary leadership and concern to the plight of the less privileged in the society. The move by the member said the gesture by the governor is proactively in response to the increasing economic hardships faced by many families in Sokoto State. He said the Ahmad Aliyu-led administration has launched a pivotal program aimed at alleviating poverty and supporting vulnerable communities. He further said during a recent flag-off ceremony held in Kware, Governor Ahmad Aliyu announced the introduction of a comprehensive rice subsidy initiative designed to provide assorted rice at significantly reduced prices to 45% across all 244 wards in the state, 23 local government areas. Yabo said this initiative serves as a crucial intervention aimed at assisting families struggling to meet their basic daily needs, particularly given the rising cost of living. Governor Ahmad Aliyu highlighted the program's inclusivity, encouraging all residents of Sokoto State to participate regardless of their tribal, religious, or political affiliations. To ensure transparency and effective execution, a high-profile supervisory committee comprising individuals known for their integrity has been appointed to oversee the sale of the commodity. In line with this significant initiative, Honorable Abubakar Shehu Yabo stated that the governor's efforts are commendable, emphasizing the importance of recognizing this commendable program aimed at uplifting communities. Muslims have been urged to embrace good deeds for success and societal harmony in Islam. Chief Imam of Sheikh Sidi Attahiru Ibrahim Juma'at Mosque, Ali Akilu area, Sokoto, Dr. Mustafa Sidi Attahiru made the call during his Friday sermon. Jamilu Musa Maishanu reports that the Imam also called upon Muslims to increase their commitment to good deeds as a pathway to success in life. His report.
The Imam emphasized that acts of kindness and virtuous behavior bring individuals closer to Allah and contribute to peace and unity within society. Dr. Mustafa underscored the importance of good works, noting that they help build a harmonious society and foster enduring peace in the country. He encouraged the congregation, particularly Muslims, to extend assistance to those facing challenges, especially in today's difficult time. The Imam reassured worshippers that Allah rewards those who pursue good deeds with comfort and inner peace. Those who engage in good deeds out of devotion to God will find themselves moving closer to Him, free from fear and anxiety. Dr. Mustafa reflects on verses from the Holy Quran and the Hadith that affirm the blessing of righteous actions.
He further urged the Muslim faithful to prioritize and maintain relationship and work toward unity among all Muslims, describing them as brothers in faith.
أخرجه مسلم. عباد الله، إن لصنائع المعروف آثارا عظيمة تعود بالنفع على فاعلها في الدنيا والآخرة. أما منافعها في الآخرة فهي الفوز بالجنان ورضا الرحمن، ذلك أن أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة، وهم أحق الناس بعفو الله وصفحه. عن حذيفة رضي الله عنه قال:
The sermon concluded with Dr. Mustafa leading the congregational in two raka'at prayers.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر.
الله أكبر. The Jumu'at prayer saw a large gathering of worshippers from across the Sokoto metropolis. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
And now to end the news, a recap of the main point. We brought to you that the All Progressives Congress APC Sokoto State Chapter has passed a vote of confidence to President Bola Ahmed Tinubu for awarding the construction of over 1,000 kilometer Illela to Badagry Express project. We also told you that Muslims have been urged to help one another for Allah's continued blessings. That ends the news. On behalf of the news editor, Bashir Abubakar, and the news production team, I am Saidia Muhammad saying goodbye, and do not forget to stay tuned for our version coming shortly.
Jam'iyyar APC a nan Sokoto ta jinjina wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da bayar da kwangilar gina aikin hanya mai tsawon kilomita 1,000 wacce ta tashi daga Illela zuwa Badagry. An buƙaci al'ummar musulmi da kodayaushe su kasance masu taimakon juna domin samun albarkar Allah Maɗaukakin Sarki. Masu kallo, lale marhaban da sake kasancewa da ku a cikin labarun Alu TV. Yau dai muna 25 ga watan Oktoba 2024, daidai da wato 21 ga watan Rabiu Sani na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Jam'iyyar APC a nan Sokoto ta bayyana gamsuwa haɗi da yin na'am dangane da kyakkyawan salon shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shugaban jam'iyyar na jiha, Alhaji Isa Sadiq Achida, shi ne dai bayyana hakan lokacin taron manema labarai domin jinjina ga shugaban ƙasa dangane da wato ayyana sunayen wasu 'yan jihar nan mutum biyu a mukaman ministoci a matakin tarayya. Ga cigaban rahoton. Yayin da yake yabawa namijin ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da karrama jihar Sokoto da mukaman minista guda biyu a gwamnatinsa, shugaban jam'iyyar APC na jihar, Alhaji Isa Sadiq Achida, ya bayyana cewa wannan wata 'yan manuniya ce da ke nuna da irin so da ƙauna da masu kankawa waɗanda suka taka rawar kai jam'iyyar ga nasara.
A madadin jam'iyyar APC ta jihar Sokoto, musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wannan saƙon saƙo ne na godiya na irin abubuwa na alheri da ya yi muna Ko kuma da yake ci gaba da yi muna a wannan jihar tamu ta Sokoto.
A cewar Isa Sadiq Achida, naɗin Alhaji Muhammadu Maigari Dingyadi a matsayin minista na ƙwadago da samar da ayyuka da ma canza wurin aiki wa Barista Bello Muhammad Goronyo zuwa ma'aikatar ayyuka ta ƙasa wata 'yar manuniya ce da ke nuna da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na da Sakkwatawa a zuciyarsa.
Sokoto ta shiga cikin wani tarihi wanda ba taɓa samu ba, domin wannan shine karo na farko wanda jihar Sokoto ta taɓa samun aka ba ta mukami na minista har guda biyu kusan a lokaci guda. Da haka muna godiya ƙwarai bisa ga naɗin da aka yi ma mai girma Katukan Sokoto Alhaji Muhammadu Maigari Dingyadi da kuma Barista Muhammadu Bello Goronyo a matsayin ministoci.
A doka a cewar Isa Sadiq Achida, da irin tsare-tsare da mashirarwan da gwamnatin tarayya take fitowa da su ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu wata 'yar manuniya ce ta takarwar kai ƙasar nan a tudun mun tsira. Shugaban yayin taron manema labarai ya ta'allaka dukkanin nasarar da jam'iyyar ke ci gaba da samu a matsayin wata hanya na samun kyakkyawan shugabancin jagoran jam'iyyar a jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da ma ɗansa gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu.
Irin na shugabanmu, uban tahiyanmu, Sarki Daular Usmaniya, da kuma mai kwarjini, mai hazaƙa, gwamnanmu Ahmad Aliyu.
A da haka shugaban ya bayyana cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba na ci gaba da bayar da goyon baya da mahaɗin kai ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta la'akari da irin ayyukan da take aiwatarwa, musamman ma aikin kwana-kwanan nan da ta bayar da kwangilarsa na tsawon kilomita 1,000 wanda ya tashi daga Illela zuwa Badagry. A don haka shugaban jam'iyyar ya bayyana buƙatar da ke akwai na ci gaba da bayar da goyon baya ga haɗin kai ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa a jihar Sokoto jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Aliyu tana ƙoƙari matuka domin samar da sauyi a ƙwaryar birnin Sokoto. A don haka Isa Sadiq Achida ya bayyana cewa za su ci gaba da bayar da goyon baya ga tsare-tsare da mashirarwan gwamnatin jiha da mata tarayya domin ganin cewa al'ummar jihar Sokoto sun sharɓi roman mulkin demokuraɗiyya. Ta nan kuma shugaban ƙasa ne Bola Ahmed Tinubu ya taƙaita wato adadin manyan motoci ko kuma ayarin da ministoci da ma shugabannin sassan gwamnatin tarayya za su dinga yawo da su zuwa wato motoci guda uku. Wannan dai bayanin na dakatarwan dai na cikin wani bayani da fadar shugaban ƙasar ta fitar a yau ɗin nan. A bayanin da mai ba shugaban shawara dangane da harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana cewa tun na farkon wannan watan Janairun shekarar nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki matakan rage adadin kuɗaɗen da ake kashewa, musamman ma dai ayarinsa daga mutum 50 zuwa 20 a tafiya ta ƙasashen ƙetare, sai kuma tafiye-tafiye na cikin gida zuwa mutum 25. Haka ma a cewarsa duka wannan ragewan ya shafi wato ayarin mataimakin shugaban ƙasa, inda aka samar da mutum biyar a tafiya ta ƙasashen ƙetare, sai kuma mutum 15 a tafiye-tafiye na cikin gida. A cewar bayanin haka ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni cewa dukkanin ministoci da ma shugabannin ma'aikatu daban-daban cewa jami'ansu daga yanzu za su kasance jami'an tsaro guda biyar. Jami'an kuwa sun haɗa da jami'an 'yan sanda guda huɗu, sai kuma na tsaron ciki na DSS guda ɗaya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu haka ma ya shawarci babban mai ba shawara kan harkokin tsaro da ya tattauna da jami'an tsaro, musamman ma dai jami'an tsaron soja da ma sauransu, domin duba hanyoyin da za a taimaka wajen rage waɗannan jami'an tsaron. Ana dai sa ran wannan umarni na shugaban ƙasa ya soma aiki nan take. To yayin da gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da soma aikin hanyar da tashi daga Illela zuwa Badagry mai tsawon kilomita 1,068, wasu da suka maganta a wajen taron ƙaddamarwar dai sun yaba wa gagarumin ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da bayar da kwangilar aikin hanyar mai cike da ɗimbin tarihin. Da yawa daga cikin waɗanda suka maganta dai da aka zanta da su a wajen taron.
Sun yi amanar cewa wannan hanyar za ta taimaka wajen bunƙasar tattalin arziki da ma wato bunƙasa rayuwar al'ummomin waɗannan yankunan.
Ministan kasafin kuɗi da kuma tsare-tsaren tattalin arziki na ƙasa, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya bayyana wannan rana a matsayin rana mai muhimmanci, inda yake cewa a watan da ya gabata na Yuli, ministan ayyuka na ƙasa ya kasance a jihar Kebbi inda yake ƙaddamar da irin wannan aikin. Ya bayyana wannan aiki a matsayin alkawarin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cika ga 'yan Najeriya, inda ya bayyana cewa wannan ma baya cikin ababen da aka yi yekuwar neman zaɓe da su. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatin tarayya ce za ta samar da duka kuɗaɗen da za a gudanar da aikin wannan titin. Ya kuma ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana da 'yan arewacin Najeriya a ransa, a don haka ya kira ga ɗaukacin 'yan arewacin Najeriya da su ƙarfafawa shirin nan na shugaban ƙasa baya mai nufin farfaɗowa da fata ga 'yan Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa ɗaukacin al'ummar garuruwan da za su amfana da wannan shirin za su kasance masu godiya ga shugaban ƙasar Najeriya da kuma ita karan kanta jam'iyyar APC bisa ga ɗimbin ƙoƙarin da take yi wurin ganin cewa ta kawar da matsalolin 'yan ta'adda da ake fama da su a wannan yankin. Mataimakin shugaban kwamitin Majalisar Tarayya na Ayyuka, wato Honorable Usama Bage, wanda ya wakilci shugaban wannan kwamitin, ya bayyana jin daɗinsa bisa ga samar da wannan aiki, wanda yake bayyana cewa aiki ne wanda aka jima da samarwa, wanda yake idan aka kammala shi ɗaukacin al'ummar da ke a wannan yankin za a ƙara ƙarfafa musu jin daɗin rayuwa ta hanyar ci gaban tattalin arziki, jin daɗinsu da kuma a sauransu. Ya kuma yi jinjina bisa ga jajircewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen ganin cewa ya samar da ingantaccen wuraren rayuwa musamman ga 'yan Najeriya. Da yake tofa albarkacin bakinsa a wurin ƙaddamar da wannan aikin, Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar ya bayyana cewa ganin su a wannan wurin yana bayyana cewa haƙiƙa aiki ne da al'umma za su ji daɗinsa, inda ya bayyana a shirye suke domin ci gaba da bayar da goyon baya ga samar da ci gaba da kuma walwala ga 'yan Najeriya. Ya kuma yi jinjina bisa ga ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ga samar da wannan aikin, inda yake ƙara da bayyana cewa zai ƙara sanya ido ganin cewa an tabbatar da kammala wannan aikin ta hanyar gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu Sokoto, domin ganin cewa an samar da ingantaccen aiki ga 'yan Najeriya. Haka kuma Sarkin Musulmi ya yi kira da a ƙara ƙaimi wurin ganin cewa an kammala aikin titin da ake yi wanda ya tashi daga Sokoto zuwa Zaria, domin ƙara kakkaɓe ayyukan da 'yan ta'adda suke yi a wannan yankin. Haka kuma sarki ya ƙara kira ga ministan aiki na ƙasa da ya haɗaka da duka gwamnonin jihohin da suke amfana da wannan titin domin tabbatar da cewa sun sanya ido don kuma kammala wannan aikin domin amfanin al'ummar ƙasar baki ɗaya. Daga cikin muhimman ababen da suka faru a wurin wannan taro mai ɗimbin tarihi dai, akwai ƙaddamar da aza tubalin wannan titi wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar, wanda ya samu wakilcin gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu Sokoto, wanda yake muhimman mutane da dama suka kama masa.
Dan majalisar dokoki ta jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Yabo, Abubakar Shehu Yabo, ya buƙaci majalisar dokoki ta jihar Sokoto da su kaɗa ƙuri'ar amincewa ta yin na'am da kyakkyawan tsarin salon shugabancin gwamnan jihar nan Dr. Ahmad Aliyu, musamman ma dai ƙoƙarinsa na kyakkyawan shugabanci da ma tallafawa al'ummar da ba su da ƙarfi. Wannan dai na zuwa ne la'akari da cewar ɗan majalisar irin matakai da ma hanyoyin da gwamnan yake fitowa da su, inda yake tallafa rayuwar al'umma domin rage musu halin matsin rayuwar da suke fama da shi. A cewar ɗan majalisar, gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta fito da kyawawan shirarwa da ke da manufa na rage fatara a tsakanin al'umma da ma tallafawa marasa ƙarfi, inda ya bayyana cewa a kwanan nan ma daga cikin matakan da gwamnatin take ɗauka sun haɗa da na ƙaddamar da sai da shinkafa da gwamna ya yi a ƙaramar hukumar mulkin Kware, inda ya bayyana cewa a rage kimanin kaso 45 na cikin 100 na farashin shinkafar da ake tsara za a saya a lokacin ƙananan hukumar mulki 244 da ke a ƙananan hukumar mulki 23 da ke nan Sokoto.
A cewar ɗan majalisar dai, wannan wata 'yar manuniya ce da za ta tallafi rayuwar iyalan domin ganin cewa sun samu abin sakawa bakin salati da ma ganin sun gudanar da lamuran suna yau da kullum. Haka ma Gwamna Ahmad Aliyu, a cewarsa, ya fito da wasu shirarruwa daban-daban, musamman ma dai sai da shinkafan da aka fito da shi, wanda aka bayyana cewa ba za a yi la'akari da ƙabilanci, addini kuma bambancin siyasa ba wajen sayar da wannan shinkafar. Daga cikin matakan tabbatar da haka na cewarsa, ya sanya gwamnan naɗa wasu daga cikin muhimman mutanen da suke da matuƙar tasiri da ma ake ganin suna da kwatantawa, ya ba su ragamar jagorancin sayar da abincin. A don haka ɗan majalisar Abubakar Shehu Yabo ya bayyana ƙoƙarin gwamna a matsayin abin yabawa, inda ya amanar cewa zai taimaka wajen cusa farin ciki a zukatan al'ummomi da dama. To an buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu rungumar kyawawan ɗabi'ai domin samun nasara da ma tallafar juna, musamman dai al'ummar musulmi. Babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Sidi Attahiru Ibrahim da ke nan kan titin Alayi Kelo, Dr. Mustapha Sidi Attahiru, shine dai wannan kiran a huɗubarsa ta sallar Juma'a da ke gudanarwa a kowane makon. Wakilinmu Jamilu Musa Mai Shanu ya bayyana cewa yayin huɗubar ta sallar
Juma'a, Dr. Mustapha ya bayyana muhimmancin ayyuka nagari, inda ya ce suna taimakawa wajen gina al'umma mai haɗin kai da samar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar nan. Ya kuma yi kira ga al'ummar musulmi da su ba da taimako ga waɗanda ke fuskantar ƙalubale, musamman a wannan mawuyacin lokaci na yau. Limamin ya tabbatar wa al'umma cewa Allah yana sakawa waɗanda suka aikata ayyukan alkhairi da natsuwa da kwanciyar hankali. Waɗanda suka aikata ayyukan alkhairi saboda ibada ga Allah za su sami kusanci zuwa gare shi ba tare da tsoro ko fargaba.